Wani profesa a wata jami'a, in aka zo za a yi jaraba, sai ga ɗalibai abin da za a musu tambaya, ya ce duk ku riƙe amsar. Sai ka ce ka karya ka'idar ilimi. Ya ce ban karya ka'idar ilimi ba. Allah ma da zai mana tambaya a lahira sai da ya gaya mana amsar. Yanzu dan Allah ana a cikin ku waye bai san amsar tambayar da za a kabari ba? Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka? Ka cinye jaraba. To amma yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ko ka san amsar, idan dai baka bi Allah da manzansa da musulunci ba, amsar ba za ta fito ba. Saboda a magagin mutuwa duk ilimin ka ya zube. Ai sa ka gagawa ba ta da laƙabi, da profesa da Dakta da shehi da wali da wane da excellency da His Highness, duk wanda ya mutu laƙabin ya faɗi. Sai dai a dinga a matso da ita, a tu rota, a mi ƙota, a saka ta, a rufe ta, a zuba mata. Ba laƙabi a kara makalla, duk laƙabi ya faɗi. Ta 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 za ta cewa. Kuma duk masu cewa a miƙo kan, a turan, a rufe, a wanke, a goge, a sa mata likafani, a fito da ita, a ajiye ta, a matsar da ita, a ɗaga ta, a ɗora ta, a tafi da ita, a ajiye ta, a saka ta, a zuba mata ƙasa, a toshe can, a rufe mata can, a ƙara mata ƙasa, a sake dannewa, a sake, duk masoya ne. Saboda wannan shine sutura. A rufe kan a baka da aikinka shine sutura. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai in mutum ya mutu, abu uku suna masa rakiya, sai ɗaya ya zauna, biyu ya dawo. Sai wani malami ya buga misali da wannan hadisin, ya ce mutum ne yake da abokai guda uku, kullum suna tare. Sai aka gayyace shi kotu, ana tuhumarsa da wasu manyan laifuffuka, ya zo kotu ya ba da amsa. Amma sai alƙalin ya ce in ya tashi ya taho da abokan can nasa domin su taimaka masa wajen ba da amsa. Kuna ji ko? Ga tuhuma an aiko masa, ana gayyatarsa kotu. Sai zo ya samu abokinsa na farko, kullum suna tare. Sai ce da Allah za ka raka ni kotu? Ya ce wa? Tab, raka ka kotu, mahaukaci ne na shida ko a ritsa da ni, ba inda za ni, ina nan. Ya ce kai muna tare kullum. Ya ce na sani muna tare kullum, amma yau kai kaɗai abin ya shafa, ba inda za ni. Ya ce yanzu haka za ka mu? Ya ce an maka ɗin. Ka tafi ka bashi. Ka tafi wajen aboki na biyu. Aboki na biyu ce to ba matsala, mu je. Sai da kuka taho kun zo bakin kotun sai ya tsaya. Ka ce ya ce a ni daga nan zan tsaya. To me amfanin zuwa kai? Ce to ba na zo ba. To a baka shigo ba. Cewa zai shiga kotu? Ni ban na anan. Kai da shi ya shigo kotu. Ya ce wallahi shi ba zai shigo ba, iya nan zai raka ka. To sai ka samu abokinka na uku, ka ce masa ina son rakiya. Ya ce to bismillah. Kuka tafi tare da shi har cikin kotun, ana baka amsa yana taimaka maka. Yanzu dan Allah a cikin abokan nan naka uku, wanne ya kamata ka fi kyautatawa, wanne ya kamata ka fi riƙewa? To kuma shi aka fi munanawa. Kun san na farko waye? Dukiyarka. Idan mutum ya faɗi ya mutu, ana ɗiban dukiyarsa a tafi da ita kabari? Duk abu mai tsada ma cirewa ake. A cire zobe, a cire agogo, a cire hula, a cire riga, a nemo fari a naɗe ka a ciki. Amma cikin ayi littattafanmu na fiƙihu sun ce in ma mutum ya haɗiyi gwal, kafin a kai shi a yi tiyata a ciro gwal ɗin. Kai tafa mana da dukiya lahira. A yi masa tiyata a ciro gwal ɗin, suka ce kai tafi da shi, don ba haƙƙinsa ba ne, na magada ne. Iya dinaransa ɗaya kenan da zai mutu sai ya haɗiye abinsa. Aka ce ina kuɗin ubanku? Suka ce ya haɗiye. Aka ce a mata tiyata a fito da shi. Ya zai tafi kabari da dukiyar jama'a? To wannan shine dukiyarka. Duk abin da ka tara na gidaje, na motoci, na kuɗi, na waye, in ka mutu duk ba naka bane, ba kuma su maka wani amfani ba, sun ƙare. Iya abin da kai shikenan. To kun ji wanda ya ce ba inda za shi. Wanda kuma ya ce mu je bakin rami, to masoya ne da abokai da yan uwa. Ai su suna raka mutum bakin rami ko? To shine kotun, ai kabarin shine kotun. Duk masoyi zai raka ka bakin rami, amma akwai wanda zai shiga?
Akwai wanda zai ce saboda tsaba soyayya ta da baba mu shiga a rufe mutane, ko saboda tsaba soyayya da mijina mu shiga a rufe mutane? Ba wanda zai shiga. Wanda zai raka ka ciki shine aikinka. To kuma aikin ai shine ba a tsaya a yi mai kyau, ba a tsaya a yi aiki mai kyau. Sannan ba da misali na biyu, mota ce ka samu katuwa, ka shigo ciki kai da matanka da 'ya'yanka duk kuna cikin motar. Kuna tsakar tafiya sai kuka ga wani mutum a bakin titi da akwati guda biyu cike da kuɗi. Sai muku haka, "Wait, wait, wait, ku tsaya." Sai kuka tsaya. "Yaya, ina za ku?" Suka ce, "Gaba zami." "To ku rage min hanya mana." Suka ce, "Me wannan?" "Kuɗi ne." Suka ce, "A shigo, akwai guri." Ya ɗauko akwatu ya shiga ya zauna. Ana tafiya, ana tafiya, sai aka tarar da wani shi kuma. Shi ma ya ce, "Wait, wait, wait." Aka ce, "Kaifa?" Ce, "Ni ne mulki, ni ne daraja, ku ɗauke ni za ku yi daraja." Suka ce, "A shigo kai ma." Ana tafiya kuma sai aka tarar da wani da littafi a hannunsa. "Wait, wait." Aka ce, "Kaifa?" Ce, "Addini ne." Suka ce, "Kai, wallahi ba guri, motar ta cika." Ita yanzu kuɗi ya samu guri, mulki ya samu guri, amma ni a ce mota ta cika. Ya ce, "To aya za a yi? Matanmu za mu cire da yayanmu mu saka kai?" Ce suka ce to, suka wuce suka bashi. Suna suka tarar da wani road block, ga wani yana mazurai, ce, "Ku tsaya." Suka tsaya. "Kaifa?" Yace, "Mutuwa ce." Wa za ka ɗauka? Wa za ka ɗauka? Ice, "Mai gidan babban zan ɗauka." Sai suka je, "Ina kuɗi?" Ice, "Tuni na fita ta taga. Ina sarauta?" Ce, "Tuni na gudu." Sai ce, "To da Allah ko za a ɗan yi mana afuwa mu ɗan yi ribas mu ɗauko addini?" Ce, "Ai tunda kuka bashi a baya har kuka zo nan, ba za a ba ku dama ku koma ba." Yau ya ce, "Hajiya?" Ta ce, "A'a Alhaji, wata 4 ne da kwana 10. Wallahi ba abin da ya haɗa, wata 4 ne da kwana 10, wallahi ta kaba zan ma wata da kwana 10." Ya ce an saya kufa. Suka ce, "Baba ma yi kuka dai, ka yi gaba baba ma dai ma kuka, kuka kan gaskiya za a yi baban ka tafi saboda ba daɗi, amma dai ka yi gaba." Mala'ikan mutuwa ya cakumo shi, ya ciro shi, ya cire ran, ya tafi da shi. To mala ya ce, to haka al'amarin yake, sai a samu kuɗi a tafi da su, sai a samu mulki a tafi da shi, amma da an zo kan addini sai a kushe shi, a ce ba shi da guri a cikin gidan nan, ba shi da guri a gwamnatin nan, ba shi da guri a majalisar nan. Duk wanda ya sama sai kaga abin da zai fara faɗa da shi addini. Kuma addinin nan da shi ka shigo aka yi maka suna, da shi za ka fita a yi maka jana'iza, amma kuma shi ne ba a so, shi ake renawa, masu shi ake renawa. Wata ran taro aka gayyata, aka ce duk mai mukami daga Honorable Excellency ya hau kujera, duk malami ya sauko ƙasa. Na ce ina ma na je taron nan, ina ma na je taron nan, wallahi da sai dai kowa ya sauka daga kan kujera ko kowa ya hau kujera. Na ji ciwo da aka nuna min wannan kujera, aka nuna min bidiyon taron nan, na ji ciwo, na yi baƙin ciki da ban je ba. Ku sauke malamai a ƙasa, ku ku hau kujera ku zauna. Mahaddatan Alƙur'ani a ce su sauka ƙasa, ku ku hau kujera. Wata ran taɓa taro za a yi addu'a a Kano, da aka zo sai aka sa kujera guda biyu. Sai na ce, "Wannan kujerar ta waye?" Sai aka ce ta gwamna ce da mataimakinsa. Na ce, "To ba za a yi addu'a ba." Na ce ko a ɗauke kujeran nan ko kowa ka masa kujera, wallahi ba za mu zauna a ƙasa ku zauna a kujera kuma addu'a za a yi ba.
In karatu za ku ba mu, sai mu zauna a ƙasa. Amma za a roƙi Allah, ku kuke cikin matsala, ku kuka gayyato mu gaya wa Allah ya sassauta, sai kuma ku ku hau kujera mu ku zubar da mu a ƙasa. Da ganin wannan ma kun san Allah ba zai karɓi addu'a ba. Sai mai ba gwamna shawara ya ce, ka faɗi gaskiya malam. Sai ya sa aka kwashe kujerun, aka shimfiɗa dadduma. Gwamna ya ce, ina kujera? Aka ce malam ya ce a kwashe. Ka san akwai hatsari, mu muna sama su suna. Ya ce ko gaskiya ne kuma. Ai sai ka nema kanka mutunci ake baka. In ka ce baka da shi dama sai a tattaka shi a wuce. Ai karuwa ce suka yi faɗa da ɗan daudu. Ta ce, kai zan ci mutuncin ka. Ya ce, in kin gani ba, in kin ga mutuncin ki ci, to a kai shi ba. Wallahi zan ci ba mutunci. Ya ce, in kin gan shi ki ci din, ba sai akwai mutunci ake ce mutunci sa. Da saboda haka yan uwa, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.